Kotu ta ɗaure ɗan sandan da ya kashe wani matashi a Abuja. Kotun da ke Yanyan Abuja ta ɗaure wani ɗan sanda mai suna Johnson Samanja da aka cafke aka kawo gabanta bisa laifin kisa da ya yi. Bisa ga hukuncin da alƙalin kotun Peter Kemekeke ya yanke a ranar farkon wannan mako. Ɗan sandan Samanja zai yi zaman kurkukun Kuje Abuja daga yanzu har zuwa 1 ga watan Yuni. Kemekeke ya ce a lokacin Samanja zai iya neman a bashi beli. Lauyan da ya shigar da karan, Okonkwo Udo, ya sanar da kotu cewa Samanja ya harbe wannan matashi a ranar 3 ga Oktoba shekarar 2020 a unguwar Dutse da ke Apo. Sai dai kuma ɗan sandan Samanja ya ƙaryata aikata hakan a gaban kotu. Tuni dai an ta saƙiyar Samanja zuwa kurkuku zuwa watan Yuni domin ci gaba da shari'ar. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.